Ba za mu yarda a gina sansanin sojojin Faransa ko wata ƙasa ta ƙetare arewacin Najeriya ba, in ji Professor Usman Yusuf. Wannan maganar shi gaskiya ne. Wannan Professor Usman Yusuf Bakatsine ne kuma wani jigo ne dattijo daga arewacin Najeriya. You understand? Wanda yake tsayawa talakawa akan azzaluman gwamnatin nan. Wannan maganar shi gaskiya ne. Na sha gaya muku wani abu cewa wannan gwamnatin na President Bola Ahmed Tinubu tana so ta kawo ta raba country ne, ta raba ƙasan nan, amma a fakaice. Ƙoƙarinsa yake shi ne ya ga cewa ya taimaki yankinsa, especially yankin Lagos. Saboda me? Suna da wani yunƙuri, suna da wani abu, you understand, interior motives, suna da wani abu a zuciyarsu tun lokacin Abiola, suna so su ga cewa sun kawo Oduduwa Nation, ƙasan Yarabawa. To amma ta yaya za su achieving ɗin shi, ta yaya za su cimma burinsu? Shine idan sun samu mulkin ƙasan nan. Ka san Bayarabe yana da munafurci, baya bayyana abin da ke zuciyan shi, you understand, sai ya samu dama. To wannan abun da yake ko batun wannan tax reforms da ya kawo ɗin nan, kowane state ta yi amfani da arzikinta na state ɗinta saboda ta cimma ta biya wa kanta salary wa ma'aikatanta da sauran waƴansu buƙatun da take yi. Ka ga wannan alamu ne na regional government. You understand? Lokacin regional government haka ne. Lokacin ya zama na cewa kowane yanki, you understand, ta yi amfani da abubuwan da yake yankinta saboda me? Ta biya buƙatun yankinta. Lokacin muna da regional government, akwai Northern Nigeria, akwai Western Nigeria, akwai Eastern Nigeria. To kowane amfani tana amfani da ma'adinanta ne. Ya zama na cewa country a rabe yake kashi uku. To abun da yake so ya yi a fakaice, amma a hankali yake yin shi. Kaga yanzu ya fara kawo maganar state, ya fara kawo kowane state yanzu za ta amfani da albarkacin ta ɓangaren karɓan haraji da kuma noma da wasu abubuwa da kowane state. To kaga a yanzu, a matsayin da ake a yanzu, state da za su sha wahala shine state ɗin arewacin Najeriya. Saboda state ɗin arewacin Najeriya ba wai bamu da ma'adinai ba, amma ba mu shirya yin hakan ba. You understand? Bamu da kamfanoni. Duk wani kamfanoni a arewacin Najeriya yana Lagos ne. You understand? Duk wani bankuna yana Lagos ne. You understand? Ta inda ake shigo da kaya daga ƙasan waje daga Lagos ne. So Yar'adua ne ya so ya mana wannan taimakon, ya gina inda za a dinga shigo da kaya ta Kwara State ta arewacin Najeriya, amma Allah ya ɗauki rayuwar shi. You understand? So wannan mutumin ya jima yana so, Yarabawa sun jima suna so su ga sun raba country nan, sun samu ƙasan kansu, saboda suna tunanin cewa Lagos kaɗai, kuɗin shiga da take samu na revenue kaɗai zai iya biyan state guda 16 a arewacin Najeriya. So kaga state shida suke da shi. Idan ya zama suna da ƙasan kansu, za su iya ɗaukan ɗawainiyan kansu. Shi ya sa ma ya ce zai gina gidan shugaban ƙasa da ke Lagos. So mutane ne ba su gane ba, amma ka san mutanenmu, Obasanjo ya ce ɗan arewa kaji ne, in ka watsa mishi hatsi zai bi. Duk yanda da malamanmu da sarakunanmu da manyanmu duka azzalumai, yawancinsu azzalumai ne. Saboda kana ba su kuɗi, you understand, za su juya. Yanzu ka duba shugabannin arewa an siye su, Tinubu ya siye shugabannin arewa. So mu matsalar mu kuɗi ne. Duk yanda ka ga mutum yana bambami, baya damuwa da ɗan uwan shi baya, ko za a zo a rusa arewacin Najeriya, as long as zai samu wani abun da zai sa a bakin shi, to ba ruwan shi da sauran mutane. Shi ne matsalar arewacin Najeriya. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mun gane 2027 mu zaɓi namu, naka sai naka, naka sai naka.